Ga abin da foreign minister na ƙasar Iran ya faɗi, Abbas Araghchi. Ya ce farkon fara wannan faɗan tsakaninmu da Amerika, US Congress sun tabbatar cewa sun rasa jiragen yaƙinsa har guda 39, wanda ya sanadiyan asaran billions of nairas. Kuma sojojin ƙasar Iran sun tabbatar musu cewa su ne na farko da suka fara kaɗo jirgin nan wanda ƙasar Amerika take tutiya da shi, wato jirgin F-35 wanda ake kiran shi F-35, wanda ake sai da shi 100 million US dollars. Jirgin da ake cewa babu abin da zai iya detecting nashi, kuma yana da hatsari, wanda ƙasar Amerika suka yi over hyping nashi, suka ce jirgi ne wanda ba a iya kaɗo shi. Ƙasar Iran su ne armed forces na ƙasar Iran su suka yi confirming su ne na farko wanda suka fara kaɗo wannan jirgi. "With lesson learned and knowledge we gain, return to war feature many more surprises." Ya ce darasin da muka koya da kuma abin da muka gano cewa mu ne na farko kenan na kaɗo wannan jirgin F-35, suka ce muna da muna za mu ba wa Amerika abin mamaki. Wato abin da yake nufi cewa "return to war will feature many more surprises", wato abin mamakin da yake nufi cewa sun riga da sun yi upgrading air defense system nasu. Air defense system, wato altitude high air defense system, wato sun riga ƙasan Iran sun riga da sun yi upgrading nashi, wato yanzu suna iya ganowa, suna kuma iya bibiyan kowane jirgi, su gano cewa jirgi idan yana tafiya 100 km yana tahowa, sannan kuma su gane inda yake. Kamar yadda na gaya muku, ƙasar Rasha suna taimakon ƙasar Iran wurin gano yadda ƙasan jira matuƙan jirgin yaƙin ƙasan Amerika yadda suke tuƙi, suna nuna musu yadda suke tuƙi saboda su gano yadda za su yi saurin kaɗo su. Kamar yadda na gaya muku, Donald Trump ba wai ya fasa kai hari ƙasan, ba wai ya fasa kai hari ƙasan Iran ba ne, ya ji tsoro ne. Abin da ya sa ya ji tsoro shine abu biyu ne ya ji tsoro. US Defense Department officials su suka sanar da shi cewa ƙasar Iran sun samu ci gaba fa. Wato sun wannan kwanakin da aka yi na tsagaita wutan nan sun samu ci gaba. Wato air defense system nasu had been upgraded. Wato sun samu ci gaba, sun samu air defense system wanda zai iya kaɗo kowane jiragen mu. Wannan ya sa Donald Trump ya shiga taitayinsa, ya ji tsoro, ya gane cewa fa Iran ba kanwar lasa ba ne. Wato in an koma wannan yaƙin nan, yanda suka rasa jiragen yaƙi, manya-manyan jiragen yaƙi guda 39, kamar yadda US Congress suka yi confirming cewa ƙasar Iran sun rasa jiragen yaƙi 30 da ƙasar Amerika sun rasa manya-manyan jiragen yaƙin su wanda ake ji da shi, billions of naira suka yi asara. Wato yadda suka rasa shi, to za su rasa fiye da wannan, saboda air defense system nasu sun samu ƙarin air defense system, kuma sun samu ci gaba, sun iya ganowa idan jirgin Amerika yana tahowa, kuma za su iya kaɗo shi a cikin sauƙi. To wannan ya sa Donald Trump ya yi tunanin cewa kai hari wa ƙasar Iran ba abu ba ne mai sauƙi. Sannan kamar yadda ya yi ƙarya ya ce ai suna negotiating, kuma GCC countries, musamman kamar United Arab Emirates, Saudi Arabia da Qatar, suka ce suna discussing, saboda ba su ba da suna roƙon shi akan cewa don Allah kar ya kai hari ƙasar Iran saboda abubuwan da zai biyo baya, saboda they learn a lesson su ma akan yaƙin da aka yi na wata 1 da kwana 7. Sun yi asaran critical infrastructure nasu, an rusa shi, you understand, power plant nasu da sauran abubuwa an rusa shi. Sannan kuma sun yi asara, sun shiga cikin tashin hankali, sun karɓi missile daga ƙasan Iran. Wato hakan ya tada wa GCC countries cewa idan aka yi yaƙi fa, to yaƙi na gaba zai zama devastated war, wato zai zama yaƙi mai tashin hankali fiye da na farko. Wannan ya sa suka nemi Donald Trump, suka roƙe shi akan kar ya kai hari. To ni zan iya cewa wannan shine dalili na biyu, ba na farko ba. Na farko shine gane cewa air defense system na America ya samu ci gaba, zai iya kaɗo da kowane jirgi kuma zai iya detecting. Wannan shine dalili na farko. Na biyu kuma, GCC countries sun yi learning lesson, sun koyi darasi na goyon bayan America da suka yi na ba su sansanin soja da sararin samaniya. Wannan karon ba sa so su yi wannan kuskuren. So sun gane cewa Iran ta riga da ta sanar cewa Idan aka fara wannan yaƙi, kowane rana za su harba missile guda 100. Kowane rana suka ce za su harba missile guda 100. Kun ga wancan da suke harba bai wuce guda 30 ko 40 ba, to yanzu sun koma 100. Kaga zai zama more devastated, zai zama tashin hankalin da ba a taɓa gani ba. In an harba missile 100, ai kaga tashin hankali ne, kaga zai yi hatsari, kaga zai su ma hankalinsu ba zai kwanta ba. Saboda me? Zai yi hitting countries nasu, kuma zai yi hitting ko ina a Gabas ta Tsakiya zai hitting nashi, kuma zai zama more devastated. Shi yasa kaga Donald Trump ya nutsu yake ta wani maganan banza. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.